To masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokacin. Yanzu kuma shirin nan na Abu Doka, wadda masu iya magana ke cewa
a zauna lafiya.
Za ku kalla don sanin makamashin zama a tsakanin al'umma, zama da gwamnati, zama ma a ƙasa baki ɗaya lafiya. Don haka, Barista Aisha da baristocin naki, bismillah.
Masu kallon mu, barkanmu da wannan wata mai alfarma, barkan kuma da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na Abi Doka a Zauna Lafiya. Kamar kullum, sunana Aisha Lawal Umar, kuma ni ce zan ja ragamar shirin. A yau ma shirin ya karɓi baƙuncin Barista Bashir Sale, jami'in yaɗa labarai na ƙungiyar lauyoyi na Najeriya reshen Ungogo. Barista, salamu alaikum.
Salamu alaikum masu kallon mu.
A yau dai maudu'in da za mu tattauna a kai shine shaidan zur a kotu da kuma sauran wajajen da ake ba da shi wannan shaidar zur ɗin, tare da Barista Bashir Sale kamar yadda na faɗa muku daga farko. Sai ku kasance da mu don jin yadda hiran za ta kasance.
To masu kallon mu, salamu alaikum, sake maimaitawa. Kamar yadda Hajiya Aisha ta faɗa, maudu'in mu na yau za mu yi bayani ne akan shaida ta zur. In an ce abin da ya sa muka fi faɗanta haka da Hausa, mun fi shaida ta zur kai ƙarya.
Mm.
Ko? So kamar yadda kullum muke faɗa cikin wannan littafi da muke bi na kundin tafiyar da laifuffuka na wannan jiha tamu na Penal Code, wanda kuma gaba ɗaya arewacin Najeriya ake amfani da shi. A ya yi zo da ya ware waje guda, chapter guda, chapter ta 12 kenan ko, akan yi bayanin false evidence, menene shaida ta ƙarya, and offense relating to administration of justice. Gaba ɗaya dai a kai ka kotu kai ƙarya da kuma yin ƙarya akan a yi wa wani shari'a da wannan ƙaryar da kai. To da farko, a kamar kullum yadda muke yi, ya kamata ma a san menene false evidence ɗin nan, menene yin ƙaryan nan. Sashe na 156 ya faɗa ka yi ƙarya bisa rantsuwa, tunda in an kai mutum kotu zai ɗau alƙawari ne zai faɗi gaskiya ko ya rantsuwa da abin da ya yarda da shi. In mabiyin addinin Musulunci ne, haka za a ce maka to ga Alkur'ani ka dafa ka yi rantsi: na ɗau alƙawari a wannan shari'a, na ɗau alƙawari a wani abin da zan faɗa, abin da zan faɗa tsakanina da Allah, zan rantsuwa da Alkur'ani zan faɗi gaskiya. Kare ko kuma kai affirmation shine akan ƙashin kanka ka ce na ɗau alƙawari zan faɗi gaskiya, ko kuma kai rantsuwa da Alkur'ani ko kuma Bible. To sashe na 156 ya zo da bayani ka yi ƙarya, giving false evidence under oath. Oath shine ka ɗau rantsuwa za ka faɗi gaskiya.
Rantsuwa.
So saboda haka alhamdulillah yanzu wannan muna magana sashi na 156 ne na Penal Code. To amma alhamdulillah yanzu da aka yi wa Evidence Act, kundin ba da shaida na ƙasa gaba ɗaya.
Shaida.
Penal Code magana ce ta Kano, magana ce ta Kaduna, magana ce ta Benue, magana ce ta arewacin Najeriya. Amma Evidence Act wanda aka gyara na shekara ta 2011, amma sashi na 206 ya ce idan ma za a karanta maka wannan sashi, in ka je shaida za ka ba da kotu, yanzu haka ake yi. Sai a ce ka ɗaga hannunka, ka ɗaga hannunka, ana faɗa kana faɗa.
Dama kamar tintini haka.
Eh, ana yi, amma da babu wannan sashen na 206 a cikin Evidence Act din. Amma da kamar yadda na faɗa, ai akwai oath. Za ka zo ka ba da shaida, eh, mutum na farko sai ya shigo, kowa ya fita. Kai da ka shigo ɗin nan zaka zo a ce to kafin ma ka faɗi sunanka, waye kai, ka fara ba da shaida, ai za a ce ka ɗaga hannunka, kowa ya san wannan. To amma yanzu kuru-kuru ma a fili ma sai aka saka shi a cikin Evidence Act na shekara ta 2011. Idan ka zo a ce idan har aka same ka ka ba da shaida bisa ƙarya, to za a yi maka hukunci. To yau maudu'in mu na yau muna magana ne akan giving false evidence. False evidence haka a zo da shi a rubuce. False evidence shine ka shirya ƙarya ka ba da shaidar ƙarya. Idan ka ba da kuma ka yi ta under oath, to menene wannan, yaya hukuncin yake kuma mecece?
Laifi kan laifi kenan.
To ina ba da definition na false evidence din ne, he na faɗo cikin Evidence Act. To idan kai rantsuwa, ka ɗau alƙawari, ka ce za ka ba da shaida tsakaninka da Allah, sai kuma aka gano cewa ba haka kai ba, aka tafiya ce tafiya ya aka ga a to kuma ai ka ba da shaidar ƙarya, to ya wannan me ake ciki? To amma kafin mu tafi a gurguje, inda kullum lokaci ne da shi muke rigima a wannan shiri namu, to menene false evidence din? To sai aka ce false evidence shine ka ɗau alƙawari a gaban kotu ko kuma a'a a wani zama ka ce za ka ba da shaida tsakaninka da Allah. In kai mabiyin na ce tsakaninka da Allah, ga mabiyin addinin musulunci, ko kuma tsakanin ka dai ka ɗau dai rantsuwa zaka ba da shaida, sai kuma ka zo ka canja, wanda kuma kana sane cikin ƙashin kanka don ra'ayin kanka ka gaya wa kotun ko ka gaya wa waɗanda aka zauna da su kuma ka san cewa ba ƙarya kake faɗa, to wannan shine false evidence. Kira ka, ka ɗaga hannunka, ka yi rantsuwa, ka faɗi ƙarya, kaga false evidence ta zo kenan. To tunda muna maganar laifuffuka ne wanda ya taɓa harkar kotu, abu ne mai muhimmanci. Kullum wani zai mai saurare na zai ce, ah, kullum barista fa ya zo ya ce abin nan masu muhimmanci ne, abubuwa ne masu muhimmanci. Mutum zai ɗauka wasa ne, dan daga wasan take farawa. Ah, ai a gaban ka akai. Eh, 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 a'a, ni ai na shiga na sha kwanan layi na bule. Mutum ya ce, a'a, za mu baka kuɗin mota, za mu baka na mai, za mu sayan da za a yi dai wannan ko da 10,000 ce ka riƙe a hannunka, ka zo mu je ka ce kaga lokacin da ya lima masa wukan nan ba wani abu ba ne ba, kaga dai jinin, kowa ya zo ya ga jinin, amma dai kai dai ana cikin abin kaɗan shiga layi. To yanzu taimako ne za ka yi. To kaga da haka take farawa. Shi sa nace yana da matuƙar muhimmanci. Shaidar zur za ka ga in ka bi ta tun daga farkonta za ga a to ai daman wani lokaci mutum ya ɗan ga wani abu ne, ba wai in reality akwai mutumin da zai zo tinkir ma shirya masa za a bai ga komai din ba, amma mafi yawanci ya fi ga mutumin da ya gani sai a ƙara masa. Ƙarin nan shine matsalar. Kai ne an yi kisa unguwa radadada da kowa ya gudu, kai ma ka ga gawa, amma magana ce magana ana magana ya ce eh wal ni dai da na ga dai shi dai da jinin dai ya kuma ni ma na shiga lungu. To amma idan wannan ya fara instigating ɗinka, wato ya fara ziga ka, a'a za mu baka, magana ce ta ai magana ce ta kai taimako, ai ga dai 10,000 ka sha mai, mu dai haɗu za mu je kai bayani za a yi waye, daga nan daga nan daga nan ga mutum ya lume ce ai a gaba na ya lima masa wukar. Kaga wannan ba shi ba ne, false evidence kenan ƙarƙashin sashi na 156 kenan. To kuma wannan giving false evidence kenan. Sai mu tafi sashi na 157, fabrication. Fabrication, ka shirya babu. Wannan mun za mu zo hukunci, na san da shi kina son hukuncin da to za mu zo, za mu zo. A sai mun haɗe su biyun, 156, 157, sai kuma hukuncin su ya biyo baya. Amma idan ba mu yi ba, ba zai daɗi haka ba. Yanzu mun faɗi wancan giving false evidence, kan kashin kanka kai oath, ka ɗau alƙawari zaka faɗi gaskiya, ka shintuma ƙarya a kotu. To kuma wannan fabrication ne, kai shirya ta, kai ka shirya ta, fabrication. Wannan ka ɗau alƙawari ne. A'a, zan bambanta. Fabrication shine kamar kai fabricating abu, ko misali littafi, tunda dama ai a sashi na 150 ya ce entry in a book. Misali kana zaune kanti ne, shago ne, a sai ka ga to aini abin da za a yi yaron nan nawa ma kawai sharri zan masa. Akwai littafi da muke shigarwa, ya iya wannan rubutu nasa, ni ma yana amince mai yana yi, ka shishifta, ka cicifta, ka shigar da ƙarya a cikin littafin nan na shago, tunda ana yin accounting kantin nan ne, ana binciko kantin nan ne, ana bin kantin ne, ana gane me aka saya, me ya fita ta hanyar wannan littafi. To kai sai ka kwaikwaya, sai ka rubuta, a'a wala Allah rubutun ne bai yi, a'a wala Allah ka iya rubutun, a'a wala Allah yana yadda shi yayi kai kai, sai ka ƙara leshi guda 150 ya fita, leshi kaza, ka rubuta, ka rubuta. Kaga fabrication ya shigo ciki kenan ko kai fabricating wani abu, ko ba haka ba ne?
Wato, okay. Ina jin ka.
Yawwa, kai fabricating wani abu. Fabricating ɗin nan yana iya zama kuma misali akwai arbitrator. Arbitrator, in an ce arbitrator, kamar yadda sashin ya faɗa, shine mai yi wa mutane sulhu. An yi rigima da wani, an yi rigima da wani, saɓanin kotu da za ta tantance da shi, arbitrator shine mai yin sulhuntawa. To ka tafi gabansa, nan ma ka je ka fabricating, ka ce ah, aini na ji da kunne na, ko kuma a gaban kotun ma lokacin da ya ce ya yarda yana bin sa bashi, bayan baka ji ba, kaga fabricating kai. Wannan ya zo ya ce yana bin wannan bashi, ana ta takaddama ba takarda, ya ka zo wannan ya ɗauko ka sojan hayar ka, fabrication. Da ka zo ya kace ni da kunne na na ji lokacin da ya amince na bin sa bashi. Ya ba a yi takarda ba? A'a, ni dai na ji da kunne na. Ba a yi, a'a, ni fa zan rantse muku fa na ji da kunne na. Kaga dole ana neman a gaskata ka kenan. Kaga kai fabricating abin da babu shi. Wancan alƙawari ka ɗauka.
To shi wannan Fabrication ɗin me bambancin shi da na baya?
Wancan alƙawari ka ɗauka, oath, you are under oath, ka faɗi gaskiya, giving sai ka ba da shaidar ƙarya. Wannan kuma a'a, ba a zo ma ga ba da shaida ba, ka ƙirƙire ta akan ƙashin kanka.
Yawwa, abin da nake faɗa
Yawwa, fabricating ɗin ta kai.
Ɗazu a wanda kai bayani kamar na cike littafi da wani ne.
Wancan giving false evidence 156, ka shirya ka je sai ka ba da shaidar ƙarya, ka ba da shaidar under oath kenan, ka yi rantsuwa kuma za ka faɗi gaskiya. Wannan ku a'a, fabricating ɗinta kai, daman ma babu, ba a yi ba, ba a yi komai ba, kuma a'a an ɗauko ka ne kawai ka shirya ta, fabrication kenan, ka shirya ta za ka faɗe ta.
A cikin zuciya ka shirya ƙaryarka, aka tafi da kai, eh, kace na ji lokacin da wane ya ce na bin wane. Kaga wancan akwai oath, wannan kuma babu oath. They are so similar, kusan suna tafiya tare ne. To a kowanne idan ka ɗauki misalai za su zama masu muhimmanci. Misali wancan na yi misali. Mutum ne, ko kuma a ƙara ma, mutum ne a yake bin wani kuɗi. Mutum biyu tsakaninsu, wannan yana bin wannan, wannan yana bin wannan. Kai wuf ka je ka ce a aini giving false evidence, sai ka ce aini na san lokacin da aka yi wannan mu'amala. Ba kuma an yi magana, an yarjejena, giving false evidence, kai je ka tsaga hannu a kotu, kai rantsuwa, kai komai. Ya aka yi ka ce aini na san lokacin da aka yi wannan mu'amala tsakanin wane da wane. Saboda haka wannan mu'amala wane ne yake bin wane kuɗi, wani ba haka ba ne, kuma bayan kayi rantsuwa.
Bayan babu.
Wannan ko fabrication, sashi na 157, a'a, shirya ta kai da kan ƙashin kanka ka shirya ƙaryar, kai fabricating ɗinta. A'a, shi kuma wannan littafi na rubutu ne, wancan kwa babu rubutu. Kaga wannan zaka iya shigarwa cikin littafi ne da takarda, document ne, abin nan ne. Kaga bambanci kenan. Wannan akwai rubutu, wannan kuma a'a, magana ce. To kuma yana da matuƙar muhimmanci, kamar yadda kullum muke faɗa, mu faɗi hukuncin, domin idan jama'a suna jin hukuncin zai taimaka mana su bi dokar da ake faɗa. Za ka fara daga wasa ne a to da kai cikin unguwa.
Barista, kafin mu je ga hukunci, ina ga akwai buƙatar masu kaɗan sake ba da ko wani misali ko kuma dai shi bambanci tsakanin shi wancan.
Wancan kayi rantsuwa za ka faɗi gaskiya. Oath, oath, oath kenan ko? A Hausance mu ce ka ɗau alkawari ko? A na farko.
Rantsuwa.
A wannan ba alkawari ka ɗauka ba. A'a, ka zo ka shirya, ba wanda ka ɗauka alkawari, amma a kan ƙashin kanka ka shirya cikin ƙwaƙwalwarka za ka fabricating ƙarya kuma ka yi.
Kuma da ka je sai kai alƙawari still a kotu?
Yawwa, kuma a na biyun littafi ya shigo, rubutu ya shigo. A na ɗaya littafi bai shigo ba, rubutu fata bakin ka ce za ta faɗa a gaban ku.
Ta yi amfani.
Wannan ku kai ne ka ƙara takarda, ka ƙara yau ko da kanka ma kuka tsaura ka gyara takardar ku ce to ga takarda.
Ka ƙyasa ka rubuta.
Kaga fabrication ne. Ku takardar ƙarya ku je ku tafi da ita, kaga fabrication ya shigo ciki, ko ba haka ba ne ba?
To mu je ga hukunci barista.
To kuma idan muka gangara mun samu 156, mun samu 157, giving false evidence, fabrication ɗinsu. To idan muka to za mu samu hukuncinsu. Hukuncinsu yana zuwa ƙarƙashin sashi na 158. Idan an samu mutum da laifi na false evidence zai iya samun shekara 14 kuma tare da tara.
Mm? Shekara goma sha huɗu.
Shekara goma sha huɗu kuma a sa masa tara. Da a baya idan masu kallon mu suna biye da mu da kuma ja shi ke ma kina faɗa, sai in ce da ko ya biya kuɗin ko ya biya tara ko a haɗa masa. Wannan cewa aka yi 40 and should be liable to fine. Bayan an kawo shekara 14 sai kuma a zo fine.
To.
Fine ɗin nan alƙali ne kuma ruwansa ne. 14 ce, a kuɗi kaza ne, kuɗi kaza ne, kuɗi kaza ne, amma dai ga shekara 14 tukunna.
To shi fine ɗin ga masu kallo, ka san wannan kamar language terms ne irin namu.
I wannan ruwa ne abin da muke cewa a turanci discretion, ko ruwan alƙali ne, iko ne na alƙali. Idan ya ce ga 10,000 ga shekara 14, babu yanda za mu. Idan muka ce ga 20, 20,000, ga 30,000, kaga an tafi kenan dai ko babu yanda za mu iya yi.
Shi ne.
Wannan ruwa ne na alƙali, 5,000 ma, ko ba haka ba ne ba? Sannan kuma a wannan na farko da nake giving false evidence ne, 14 giving false evidence, ka je ka ɗau alƙawari za ka gaya wa kotu magana, ka gaya mata, to za ka samu shi.
Shekara 14. Wato gaskiya ba ƙaramin laifi kuma kuma ka san abin da ake yi ne gaskiya.
Ba ƙaramin laifi ba ne ba, tunda ai kana iya yauwa, kuma abu ne wanda ya zama mana an kuɗi kaɗan sai ka je ka kai kanka, kaga ka dilmiyar shekara 14.
A dubu biyar wani sai ya baka dubu biyar ya canza maka tunani.
Sannan kuma mutum zai iya samun shekara 7 da tara idan ya zo ƙarƙashin wannan fabrication, ya shirya wani rubuta wani abu na ƙarya ya ce gashi, ko ya gyara littafin kanti domin a kama wani da laifi, ko ya shirya wani littafi, ko ya kawo wata takarda wacce babu ita, yana iya samun shekara 7 da kuma tara.
Eh, na biyu wanda ya rubuta. Babu ita. Da tara.
To wannan na 158 muke magana. To amma abu mai muhimmanci wanda kuma kowa idan aka faɗa a jikinsa zai sanyi shine ka je ka ba da shaidar zur a kotu a shari'a ta kisan kai. Mutumin da ake tuhumarsa da kisan kai a nan ƙarƙashin wannan kundi na littafi mun yi ta, shine ƙarƙashin sashe na 221. Mun bayyana wannan, mun yi maganar wannan. To a cikin irin wannan ƙarƙashin sashe na 221 a kai mutum, lauyoyin gwamnati masu gabatar da ƙara ƙarƙashin ofis babban lauyan gwamnati sai ya shigar ya kai ƙaran nan.
Sai ka kinkime ka kai shaidar zur. A wala Allah da farko ka fara, yan sanda sun ɗauki rahoton ka, wala Allah an yi karatu an ga sunanka ya fito, aka zo ya za a yi, kace ka san komai, ka tafi. To a ƙarƙashin wannan abu da muke tattaunawa yau na shaidar zur, idan har kai wannan a wannan shari'a ta kisan kai ƙarƙashin sashi na 220, to kai kuma za a iya ɗaure ka ɗaurin rai da rai. Aka gano haka.
Aka gano.
Yawwa, in aka gano to za a ɗaure mutum.
Shi wancan ka je ka ba da zur.
Shi wancan an zo an kira shaidu, shari'a tana tafiya, kisan kai ba abun wasa ba ne, sai kai shaidar zur a kansa.
Gaskiya.
To bayan an yi haka kuma wala Allah bincike sai ya taso. A'a, ko kuma kai akan ƙashin kanka, za mu zo bayani wanda abu ya faru kwana-kwanan nan ba da jimawa ba. A'a, tunda in ka riga ka yi, alƙali ba a gabansa akai ba, dole mu masa uzuri. Lauya na gwamnati zai je kai shaida ba a gabansa akai ba. Saboda haka shi ma lauya wanda yake kare wanda ake tuhuma, shi ma fa dole, shi ma fa ba a gabansa akai ba. Amma zai bi yana tambayoyi ne. A wala Allah tambayoyi ne suka yi maka zafi, lauya ya ritsa ka fa ya gano cewa ƙarya kake clearly, kuma ƙaryar ta fito, tunda akwai bambancin ƙarya, akwai kuma bambancin minor discrepancies. In an ce dan bambanci kamar ɗaya, a ranar da rigar da ya saka ba mamaki fara ce mai ratsi ratsi, to kai kuma ya kace a'a fara ce sosai. Kaga wannan ba mamaki dan gigi cewa kai ko ganin kotu ko makamancin haka. Amma haka sadidan ka ce shi ya lima masa wuka, na ga lokacin da ya lima masa wuka, kuma a gano cewa a'a baka wajen ma. To kaga lillahi wa rasuli ka faɗo cikin wannan maganar tamu.
Wallahi.
To kaga alkali zai ya ɗaure ka ɗaure rai shi a ka yi wannan shaida ta zur kenan.
Ɗaure da
Kaga aka tsamo ka, sai a maka takardar tuhuma kuma. Takardar tuhumar nan za a yi maka ita ƙarƙashin wannan sashi da muke magana ko?
To barista, ku ne masu harkan kotu yau da kullum, har yanzu ana samun irin waɗannan?
Eh to, a shaida ta zur ba
Ka san yanzu da ilimi da ɗan abubuwan sun ɗan yi sauƙi, amma dai na san still.
ba kasafai yanzu ya zama ruwan dare ba, musamman a ba laifuffuka irin waɗannan muna samu. Amma inda tafi ƙarfi yau wala Allah rabon gado. Sai ka ga shaidar zur tana shigowa, a'a aure ne, irin waɗannan abubuwan. Inda mutane suna ɗaukan abun minor abubuwa ne.
Eh, eh.
Amma shaida na kisan kai, a ce yau wani ya kashe wani, shaidar zur ta fito a dai kashi 100 dai bai fi kaɗan same ta 'yan mitsitsiya ba, don ba za a ce a'a babun ba. Amma dai ba a samu ta domin abu ne da ya haɗa da 'yan sanda. Wancan ko abu ne da ba haɗa da 'yan sanda ba. Magana aure ba 'yan sanda a ciki.
Babu.
Maganar rabon gado ba 'yan sanda a ciki. Wani zai gama ai zan bushi iska in tafi kotun kawai ma babu matsala ba. Gidan mamaci na waje kaza, gidan mamaci na waje kaza, a'a a gidan mamaci na waje kaza ya riga sai da shi. Amma magana ta kisan kai da 'yan sanda za su zaunar da kai da biro da takarda. Wani daga nan in ne shaidar zur din ma za ka ce ni fa zan faɗi gaskiya.
Zai ga.
To kaga 'yan sanda sun tsame shi daga shaidar zur take a wajen ma, tunda ya gan su, ya ga kulaken su, ya ga ƙarfin su, ya ga yawan su, kuma ya firgita da su, dan ba abun wasa ba ne. Wannan kwa na mamaci ya mutu da gidansa da wani waye ya haɗa baki da waccan mata ko da waccan mata ko da wancan ɗan ko da wannan yar, mutum na iya yi, kuma ana aka fi samu. Saboda haka yana zuwa ma shaida bata za a ce an ba a karɓi shaida ka fita, ko ba haka ba ne ba? To muna magana a magana ta kisan kai. Idan ka je ka ba da shaida aka gano ka kai shaidar zur, to ɗaurin rai da rai alƙali zai baka. To a wannan 159 kenan. To kuma abin da zai sake a firgitar da mutum kuma shine a ƙarƙashin wannan sashi bi cikin baka sai aka ce idan ka yi shaidar zur a shari'a ta kisan kai kuma aka rataye mutum, aka kashe mutum, execution.
Aka rataye shi.
Wala Allah harbe shi aka yi ba firing squad, wala Allah rataye shi aka yi, wala Allah allura aka yi masa, kowane dai mode na kisan kai har aka aiwatar a kansa.
Ta hanyar ka na zur ɗin nan da
To kai ma ta hanyar ka ta shaidar zur, to kai ma death penalty ya hau kanka, kai ma kisan kai ma sai a kashe ka.
shikenan.
Kaga wannan doka ce mai daɗi, mai daɗin ji.
Gaskiya ta yi ta yi kyau.
Yawwa, ka sa an kashe daidai wa daida, kai ka ba da shaidar zur.
Hukunci daidai wa daida.
Wancan ka ba da shaidar zur amma ba a kashe shi ba. An ji shaidar taka. Amma ana ciki sai aka gano, ko bayan an gama ko kuma an ɗaukaka a'a ko dai wani abu ya fito ba a fa kashe shi ba a can. To kaga ya karɓi hukuncin ɗaurin rai da rai.
Hukuncinsa.
Wataƙila shi, wataƙila ma ya fita ma in shari'a ta shari'a. A wannan kuma da nake faɗa na ƙarshe, ka ba da shaidar an karɓe ta ta zirce, an tafi an gama duk abin da ake yi, an ma kashe shi, an rataye shi, an masa allura ko meye ko meye dai. To kuma aka gano.
Kai ma sai
To kaga kai ma kuma death penalty shine sashin ya ce kai ma hukuncin kisa ya hau kanka.
Idan masu bin al'amuran yau da kullum, masu kallon mu suna bi, a Indonesia a 'yan bai fota ɗaya nan baya ba ko zai iya ɗan giftawa, har da 'yan Najeriya guda biyu, ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Su in sun kama kisan kai ne a Indonesia, duk mai bin labarai. Aka tafi daman za a kashe mutane, kuma island ake kai su, a ruwa ake kai mutane. Aka ɗauki 'yan Najeriya biyu da ɗan Brazil ɗaya da ɗan France ɗaya. Aka daidai haɗa dai waɗanda aka kama na ƙasashe, suka sanar su ba za su yafe ba. Aka yi ta bin su ƙasashen duniya suna ku yafe, ku yafe, ku yafe, suka ce ba za su yi ba. Har aka riƙa threatening fa in fa ba su yafe ba, suka ce su sai sun yi. Aka ɗauke su aka kai su can, aka shiga da su ta ruwa, jirgin ruwa, aka tafi da su wajen da za su firing squad ake a Indonesia, har ba mutum ake yi.
Ake yi.
Ba allura suke ba, ba rataya suke ba. In ta aka maka ta'ammali da miyan kwa ko da wiwi ce kwa, to kaga hukunci ne na kisa su a wajen su. To malin shahid a nan shine akwai wata mata a cikin su za a kashe ta, aka bugo aka ce kar a kashe. Wata ta ce ni ce na saka ta, ni ce na saka ta, na ba ta wani abu da dabara na ƙarya. Kaga wala Allah koken ce ina ji ta ce kaga ita ba a kashe ta ba. Duk duniya an faɗa, Al Jazeera, BBC ne.
Ita bata sani ba ne.
Eh, bata sani ba. Ta ce ki kai wannan waje kaza. Aka yi trapping ɗinta, aka kama ta. Ta ce ai wata ce ta bata, sunanta wance kuma a kaza kaza. Aka ce ba a yadda ba, ba a ma san wata wance ce ba, kawai an yanke mata hukuncin kisa. Amma a ranar da za a kashe ta, wacce ta fito ta kai kanta wajen 'yan sanda a Indonesia, ta ce gaske ne, ni ne na ɗauki nauyin wannan abu, a dakata kar a kashe ta, gani na miƙa kaina.
Shikenan.
To kaga a wannan sashi namu a Najeriya, kaga da an kashe ta mu a nan Najeriya, to kin ga kai ma wacce kashe ki za a yi. Tunda an je ranar kashe ta ma, har ma an je garin da ake kashewa, tunda mai nisa ne, a ruwa ake zuwa wajen nan, har ma an je za a kashe ta, kai kanta ga 'yan sanda, aka yi sauri aka bugawa aka dakata.
Ita ma kashe
To na yi ƙoƙari in samo su a Indonesia, can ƙasar Indonesia, a lodin su kuma wannan mata wannan hukunci za a mata, har dai lokaci ya cin min.
To barista, a gurguje wani shawarwari kake da shi ga matasa?
To kamar kullum yadda nake faɗa, ni ina da yaƙini matasa 'yan uwana su aka fi kaiwa kotu su shaidar zur. Ni yaƙini na kenan kuma yafi. Mutumin da ya haura shekara 50 ya tafi 60, wacce shaida ma ta zirzige mu kuma me ya rage masa nema? Ai kamata ya zama kaifi ɗaya ne, kaifi ɗaya ne. Saboda haka ina kira ga 'yan uwana matasa, wani ya ce zan baka kuɗi ko wata ko waɗansu ƙungiya ko wata al'umma, ka zo mu je kotu ka ce ka faɗi abin da baka gani ba, to ka ji hukuncinka, ka karɓi 14, ka karɓi 7, ka karɓi rai da rai, kuma a taƙaice ma ka karɓi ma hukuncin kisa ma kana raina abu.
7.
To wannan shine kira na a kiyaye.
To barista, mun gode sosai.
To madalla, salamu alaikum masu kallon mu.
To masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri, da fatan dai in kunne ya ji gangar jiki ya tsira. Musamman kiran da barista ya yi ga matasa, ya kamata a kiyaye, a san dai annabi ya fako. A madadin shi barista Bashir Sale ne Aisha Lawal Umar da na gabatar nake cewa ku kasance da mu a wani shirin.
Barkanmu da dawowa da kallon shirin A Bi Doka a Zauna Lafiya. Da fatan masu kallon mu za su yi ƙoƙari su bi dokan nan domin su zauna lafiya. Ga Malam Nasiru nan ya bi doka ya zauna lafiya.
Ƙwarai da gaske.
Kuma muna miƙa godiyarmu ga waɗannan baristoci domin yin ƙoƙarinsu wajen faɗakar da al'umma da mu ma domin zaman lafiya. Zaman lafiya ai shi ne komai.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Masu kallon mu, za mu sake komawa ɗan hutun nan.